Masu kallon mu da kuma sauraron mu, barkanmu da warhaka. A yau muna tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka, inda za mu ji bayani akan Isra'i da Mi'raji wanda aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan wata mai alfarma, ranar Litinin 27 ga watan Rajab. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i da Mi'raji. Za mu ji bayani akan yadda aka yi Isra'i da Mi'rajin, kuma menene Isra'i da Mi'raji, kuma daga ina aka fara Isra'in aka kuma ƙare har zuwa Mi'raji, kuma da menene da menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo mana dalilin wannan tafiya da ya yi, kuma sannan da me da menene suka faru a lokacin wannan tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi na Isra'i da Mi'raji. Duk a cikin wannan bidiyo namu mai albarka za mu sanya muku shi domin ku saurara kuma ku amfana. Tashar ce taku, Islam and Muslim TV.
Kamar da na faɗa, malamai suna faɗa, Isra'i da Mi'raji da aka yi da manzo Allah, Isra'i yana ɗaya daga cikin, kusan kace shine mu'jizar manzo Allah ta biyu bayan Alƙur'ani. Isra'i za a ji abubuwan ban mamaki a cikin kissa Isra'i da Mi'raji na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma sababin kissa Isra'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Da'ifa, ya je ya kiran su zuwa ga addinin musulunci, ya kai musu wato addinin musulunci, su bar bautar gunki, su yadda da Allah ɗaya ne, shi kaɗai ne abin kuma cancanta a bauta masa. Suka yi jafa'i ga manzo Allah, suka yi sa wawaye da yara ƙanana suka yi ta jifan manzo Allah da dutsuna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har jini ya fita daga jikinsa, bar har jini ya biyo jikinsa har yana shiga cikin takalminsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya to daga wannan, ya to da wannan bakishin. To sai Allah ya bashi abu guda biyu domin Allah ya mata tasliya, kamar haƙurƙutawa da wannan abin da ya faru. Manzo Allah bayan ya to, wayannan sun masa wannan abin da ya to, akan hanya sai aljanu suka tare shi, jin nasibina suka yi tari manzo Allah, suka yi masa kyakkyawan sauraro. Manzo Allah ya gabatar musu da musulunci, suka karɓi musulunci, suka shiga, suka tafi suna munna, dubunnan aljanu. To wannan ya ba manzo Allah daɗi, domin manzo Allah shi ba abin da ya dame shi irin ya tsamo bawa daga kai ya gamu da fushin Allah, ya tsamo bawan Allah, mutum ne ko aljan, daga kai ya game da fushin Allah, kar ya yi abin da Allah zai kona shi, saboda shi rahama ne ga halitta gaba ɗaya. To bayan ya to yi wannan, Allah ya ma haƙuri da wannan. To kuma ya zo da daddare, yana kwance cikin dare, domin Isra'i, abin da ake cewa Isra'i tafiyar dare. To yana kwance da daddare, yana ɗakin Ummu Hani. Ummu Hani ƴar uwar Sayyidina Ali ce, ƴar Abi Talib ce ita ma. Ummu Hani shaqiqiyar Sayyidina Ali ce. Wasu sun ji an ce manzo Allah yana ɗakin Ummu Hani, sai su zaci wata ce daga cikin iyalan manzo Allah. Ba iyalan manzo Allah ba shi. A lokacin ma manzo Allah ba shi ba iyali tare da shi, domin Sayyidatina Khadija ta rasu, kuma bai auri Saudatu ba bare ya auri Sayyidatina Aisha, dan domin daga Sayyidatina Khadija sai Aisha, sai Sayyidatina Saudatu, sai kuma Sayyidatina Aisha. To duk bai aura ba. Yana ɗakin Ummu Hani, ƴar uwarsa ce, ma'ana da mahaifinta da mahaifin manzo Allah uwarsu ɗaya ubansa, ita ma ai Abi Talib ce. Yana ɗakin ta a kwance cikin dare, malaika Jibril zo ce, "Ya Rasulullahi, tashi, Allah yana nufin ya girmama ka girmama wadda bai taɓa yi wani halitta ba." Manzo Allah ya tashi, suka zo da Sayyidina Jibrilu ya to da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah suka zo nan wajen Ka'aba, suka zo Khadib. Abinda ake cewa Khadib shine daga ɗakin Ka'aba ka taho kamar zaka shiga Hijir Ismail, dan wannan tsakanin daga ƙofar ɗakin Ka'aba zuwa inda za a shiga Hijir Ismail, nan wajen shine Khadib. Manzo Allah suka zo nan da malaika Jibrilu. Malaika Jibrilu ya sa hannu ya tsaga ƙirjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah an tsaga ƙirjinsa a rayuwarsa sau uku. Na farko, sanda yana wajen Sayyidatina Halima ana shayar da shi, da mutum biyun nan suka zo suka tsaga ƙirjinsa, suka ciro wata baka tsoka, suka ce, "Haza hazzu shaytan minka," suka wurgar. Na biyu da aka tsaga ƙirjin manzo Allah shine sanda wahayi zai fara zuwa masa, yana kogon Hira, yana wannan ibadar da zai mu'amala da mala'ika zai zo masa, mala'ika zai zo ya mu'amala da shi, kuma Allah zai kawo masa abubuwa na annabta, abu ne mai nauyi, inna sanulqi alayka qawlan saqilan. To wannan Allah ya buɗe zuciyar manzo Allah, aka zuba masa hikima da abubuwa da yawa. Na uku to shine wannan za a je Isra'i, da a je manzo Allah zai yi tafiyar da zai je wajen da ba mala'ika ma bai taɓa zuwa wannan wurin ba, ba mahalukin da ya taɓa zuwa wannan wurin. Zai ga abin da ba wanda ya isa ya ga wannan abin sai shi, zai ji abin da ba wanda ya isa ya ji wannan abin sai shi. To shine aka zo aka tsaga ƙirjin manzo Allah. Na uku ya ce malaika Jibril ya zo ya fito da zuciyata ina kallo, ya ɗauko ta tasa Ta azurfa da ruwan Zamzam a ciki, ya sa zuciyar nan ya wanke ta, ya kawo wani abu kamar kankara ya zuba. Malamai sun kai kawo meye wannan abu, wasu kina cewa abubuwa ne na hikima da abubuwa da zai sa ƙarfin zuciyar, abubuwa ne dai manyan malamai sufaye suke cewa abubuwa ne da ba wanda ya san wannan abin sai Allah sai annabi. Ya kawo ya zuba, ya rufe zuciyar nan, ya sa ya rufe, ya shafa ƙirjin manzo Allah, wannan abin ya koma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raka'a biyu, aka zo da buraka. Buraka wata dabba ce wacce take ita ba jaki bace ba kuma alfadari bace, bata kai alfadari girma ba kuma tafi jaki girma, tafi jaki girma amma bata kai girman alfadari ba. Ita ce buraka. Wani zai tunanin to wace irin dabba ce? Ita kadai ce ƙwaya ɗaya aka yi ta saboda manzo Allah ya hau sallallahu alaihi wasallam. Ita kadai ce, daga nan kuma ba irin ta, ita wannan buraka. To shine Allah a ayar Allah yana faɗa a farkon ita Isa Isra'i, Allah yana cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu lunuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. To Allah ya fara faɗin wannan aya ta kissa Isra'i manzala da subhana, tsarki ya tabbata ga Allah. Abin da yasa malamai suka ce abin da yasa Allah ya fara da cewa tsarki ya tabbata ga Allah, saboda za ka yi tunanin an yi tafiya da manzala, kakka ce a ai Allah ya tafi da manzala ne ya tashi da za a ji kuma hakan ne Allah manzala ya je wurin Allah. Kar ka zaci wai cewar manzala ya je wajen Allah, Allah baya nan inda annabi yake, a ba inda Allah baya nan. To shi sa tsarki ya tabbata ga Allah, ba wai dan Allah baya inda annabi yake ba aka tafi da manzala ya je wurin sa, a Allah yana can yana nan. Kuma Allah ba za ka ce ya fi yawa a can inda manzala ya je da nan inda kuma manzala ya bar nan ya je wajen sa ba, a duk ba haka ba. Shi sa akwai wani hadisi da manzala sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yana nan hadisin a cikin Buhari, ina cewa la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, ya ku sahabbai na, kar ku fifita na a bisa Yunus dan Matta, annabi Yunus, kar ku ce na fi annabi Yunus. Da yawa malamai ba su fahimci wannan hadisin ba, sufaye wanda su suka san manzo Allah, suka san maganganun manzo Allah, su suka fahimci wannan hadisin. To manzo Allah ya ce, saboda abin da yasa suka ce, sai wasu malamai suke cewa to ai manzo Allah ya ce kar a fifita shi akan annaba, ashe ma to ba wanda ya san wanda ya fi wani sai Allah. A wane mutum? Ai manzo Allah kuma ya faɗa, ya ce ana sayyidu walad bani, ana sayyidu walad adama wala fahara, ni ne shugaban duk dan adam, wa ana sayyidul awwalina wal akhirina, kuma ni ne shugaban na farko da na ƙarshe. To kuma ya zaka hada da ya ce kar ku fifita na a bisa Yunus mata? Ashe akwai abin da annabi yake nufi. To me yake nufi? To yanzu za a ji abin da annabi yake nufi. Manzo Allah abin da yake nufi da ya ce kar ku fifita na a bisa Yunus dan Matta. Waye Yunus dan Matta? Yunus dan Matta annabin Allah ne, amma ba shi daga cikin ulul azmi ma, ba shi daga cikin ulul azmi min rusuli, wanda yake annabawan nan guda biyar da suka fi duk wani annabi, suka fi duk wani mursali, sai annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, annabi Nuhu, sai manzo Allah ya cike ulul azmi. To annabi Yunus dan Matta ba shi daga cikin su ma. To me yasa manzo Allah ya ce ka a fifita kan? Saboda Yunus dan Matta shine a rayuwarsa abin yana da yawa da yazo, shine har ya je ya kira mutane din, ya shekara ya daɗe yana kira, ya kira wasu ga zo, ya kira mutane ba su bi shi ba, ya ce azaba za ta zo, ba ta zo ba, ya zo shiga jirgin ruwa ya tafi ba izini, ya zo yana cikin jirgin ruwa, ana cikin tsakiyar ruwa, jirgin ruwan nan ya tsaya. Mai jirgin ruwa ya ce to ni a yadda na saba, a yadda muka saba, jirgi baya tsaya mana a tsakiyar ruwa halaka ta zo, sai idan akwai wani bawa da ya guje wa ubangijinsa bai mai izini bai to. Annabi Yunus yana ji ya san shi ne, shi bawan Allah ne, kuma Allah bai ce ya fita daga mutanensa bai fito, ashe ya fito ba izini. Sai suka ce to meye halli, ma'ana meye za mu samu mu tsira daga wannan? Ice wannan bawan da ya gudo ya taho daga wajen ubangiji, shi yana nufin wani bawa wanda wani ubangijinsa ya mallake shi ya taho ba izinin, sai ya ce to in wannan bawan bai tashi ya nuna kansa ba, mun jefa shi a ruwa ba, to duk za mu halaka. To shi annabin Allah ne, ba zai so wani ya halaka saboda shi ba. Yana ji shi ne tashi kawai ya faɗa ruwa da kansa. Yana faɗa ruwa kifi ya haɗe shi. Allah ya yi wa kifi wahayi ya haɗe shi, ce kuma ka ajiye min shi a cikinsa, kada zafin cikinka ko wani sanyi na cikinka ya cutar da shi, a ni na ajiye shi, wannan wani hukunci ne. To yana cikin kifin nan Allah ya kimsa masa ya sujada a cikin kifin nan, yana roƙon Allah ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To manzala da ya ce la tufaddiluni ala Yunus bin Matta, yana nufin kada wani ya ji ni Allah ya tafi da ni na wuce duk wani waje a sama, na wuce al'arshi, na wuce inda ma mutum hankalinsa ba zai iya ɗauka ba, wanda duk zamu zo zamu faɗa a cikin insha Allah. Yace to a nan wajen ina tabarru'i ga Allah, na je na kusanta ga Allah, kar ya zaci cewar annabi Yunus da yake cikin ruwa kifi ya haɗe shi, yake cikin kifi wanda dubbai guda uku sun haɗu, Daman da cikin dare ne, ga duhun dare, ga duhun kogi, ga duhun cikin kifi, amma yana cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Kan mutum ya zaci ni na fi Annabi Yunus kusa da Allah a wai kusanci na wato na makani, kai ya zaci ni da nake sama na fi kusa da Allah da ina sama, Yunus kuma da yake ƙasa baya kusa da Allah. A'a, in dai Allah ne, yadda nake a can saman al'arshi a kusa da shi, haka ma Yunus yake kusa da shi. Shine abin da Annabi ke nufi, la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta. Ba wai fifikon a ni ba, a'a, a wajen Allah ne. Kan ku zaci Allah ya fi yawa a can kama a cikin nan. Shi za manzo Allah yake faɗan wannan. To manzo Allah sallallahu shi sa Allah yake fara sura da cewa subhana. Kar ka ji an fara da subhana ka ji to tsarkakewa da zaka yi wa Allah. Kar ka ji manzo Allah dan ya je wajen Allah ka zaci Allah baya nan. Allah yana ko ina, ko ina da ko ina. Kuma sannan zaka ji an ce subhanallahi asra bi abdihi laylan, tafiyar Isra'i. Dama a ka'idar Larabci in aka ce asra wani, asra bi wani, to an san cewar Isra'i tafiya ce ta dare. To me yasa aka ce kuma lailan? Ana nuna ma tankiri ne. Lailan ɗin nan tankiri ne na takalili, ana nuna ma a daren ma dan kankani ne, dan wani lokaci ne kankani. Domin malamai sun yi saɓani cewa Isra'i da Miraji gaba ɗaya an yi shi ne a sa'a 3. Wasu suka ce a sa'a 2 ne aka yi, wasu suka ce a sa'a 1, wasu suka ce a daƙiƙa 1 ne ma, minti 1 Annabi duk wannan abin da zamu ji ya je ya dawo a minti 1. Wasu suka ce bai ma yi minti 1 ba. Me ya hujja bai minti 1 ba? Suka ce saboda Abbasu gidansa yana gaban Ka'aba. Manzala da ya hau burakan nan za ta tafi da shi, akwai bishiya a gidan Abbasu. To burakan nan da ta daga ta wuce ta doki ganyen bishiya ya tafi fal, kan ya dawo fal Annabi ya dawo. Kaga ya fi ƙarfin ma a ce wai minti, bai ma kai minti ba, amma kuma duk za a ji abin da yake ciki a ciki. To manzo Allah ya ce da aka zo da baraka, manzo Allah zai hau baraka, baraka nan ta tsalle, ba ta nufin a wuta. Malaika Jibril ce, ke baraka, kin san waye zai hauki kuwa? Yace wani mai girma a wurin Allah, Allah ba shi da mai girma irin wannan wanda zai hauki. Ta ce a ai Jibrilu, ina da uzuri, na yi wannan ne don manzo Allah kai ya manta da ni a lahira, ni ma an zo ceto ya cece ni, ya tuna na yi wannan abun. Ba wai na yi ne kai ina nufin kai ya hau ba, a'a, na yi wani abu ne dan kar a manta da ni, ni ma. A ce ya ba za a manta da ke ba. Manzo Allah ya hau buraka, malaika Jibrilu yana gaba, Mika'ilu yana riƙe da siddi, Israfilu kuma yana baya yana rakiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ka'idar ita buraka suke cewa ita buraka a ka'idar ta in ta dubi waje, ƙarshen duk abin da yake a wajen za ta hango. To kuma inda idan ta ya tike, in ta daga kafarta a can za ta sata. Saboda haka tana daga gani sai ta ga Kudus, tana ɗora kafarta kuma sai a Kudus. Tare da haka kuma duk da wannan, shi sa Allah ya fara kissar sura fa da subhana, domin ka tsarkake Allah, zaka ji abubuwan da sun wuce hankali. Tare da haka ne kuma an zo wani waje, malaika Jibril ce ya Rasulullahi, sauko, tsaya a nan kai sallah raka'a biyu. Yace ka san inda kai sallah a nan? Yace nan kai sallah a Madiyana, garin Annabi Shu'aibu. Aka yi tafi gaba, yace manzo Allah tsaya kai sallah raka'a biyu a nan. Manzo Allah ya tsaya raka'a biyu, ce ka san ina kai sallah? Kai sallah a Baitul Lahmi inda aka haifi Annabi Isa. Manzo Allah yana wucewa kuma ya ga wasu mutane, ya ga wani mutum yana ta tsaya ya Muhammadu, tsaya ya Muhammadu. Malaika Jibril ya ce kaka saurare shi. Sai manzai da suka wuce, malaika manzo Allah ya ce da Jibrilu, waye wannan? Ya ce mai kiran zuwa ga addinin Yahudawa ne, idan ka amsa to al'umma ka duk sai ta Yahudanci. Bai amsa masa ba. To kuma ba duk a cikin wannan da ta duba idan ta gano Kudus, ta je ta ɗora kafa ta Kudus, an zo masallacin Kudus, kuma a ciki duk tsakani aka yi wannan, ya tsaya nan ya sallah, ya tsaya nan ya sallah, ya tsaya nan ya sallah. Har manzo Allah yake cewa na je wani waje, waje mai rairayi ja, na duba sai na ga kabarin Annabi Musa, sai na ga Annabi Musa a cikin kabarin sa yana sallah. Kuma tare da duk wannan abin da aka yi, kuma tare da manzo Allah kuma tana miƙa kafarta kuma ta sauka a Kudus, wanda yake ko saka ɗaya ba a yi ba. Mun ji duk Isra'il gaba ɗaya ma bai fi sakan uku ba a waccan ruwaya ta wancan. To manzo Allah da aka zo Kudus, an zo Kudus, a zo masallacin Kudus, ice malaika Jibrilu na sauka da kan buraka, ya yi mata akala, ya tsare ta kamar yadda ake daure dabba an zo waje. Muka shiga masallaci, naga masallaci ya cika da mutane, naga duk an tattashi, ana tashi muka shiga, muna shiga za a yi sallah, naga Annabi Ibrahim, naga Annabi Adam, naga Annabi Dawuda, naga Annabi Yusuf, duk ga annaba sun taru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ina jira in ga malaika Jibrilu ko zai gabatar da Annabi Ibrahim ne mar sallah. Ana tashi aka kiran sallah, aka yi sahun, malaika Jibrilu yace da manzo Allah, tafaddal ya Rasulullah. Manzo Allah ya shige gaba yawa annaba duk sallah. Idan ana cewa limamin annabawa har duk mala'iku ma. Manzo Allah ya sallah ya jiyo, sai Annabi Ibrahim ya ce Jibrilu, waye wannan? Ya ce ai wannan Muhammadu ne, manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce an aiko shi, har lokacin aiko shi yayi? Ya ce an aiko shi. Annabi Adam ya tashi ya gode Allah, ya ce na gode Allah, ni ne uban mutane, Ni Allah ya fara halitta, ya zaunar da ni a aljanna, ya ce kan ne abu ne yi kuma, amma Allah ya gafarta min, na gode Allah da wannan. Annabi Ibrahim ya tashi ya ce na gode Allah, ni ne kakan annabawa, kuma a cikin annabawa ni kadai Allah ya ce wata hadallahu Ibrahim khalilan, Allah ya zaɓe ni badaɗai. Annabi Dawuda ma ya tashi gode Allah, ya ce ni ne annabi, Allah ya haɗa min annabta da mulki, ya bani mulki kuma ya bani annabta, kuma annabta bata ƙare ba, yadda ya bani mulki da annabta haka ya ba wa ɗana. Annabi Suleiman ma ya tashi gode Allah. Annabi Musa ya tashi gode Allah, ni ne na biyu a cikin ulul azam daga Annabi Ibrahim sai ni. Annabi Isa ma ya tashi gode wa Allah, ni ne wanda Allah ya yi ni, yana so ya bayyana ayarsa, ya yi ni da uwa ba uba, domin Annabi Isa ba shi da uba, uwa su ce Maryam, na Maryam ita kadai ta haife shi. Duk annaba dai kowa suka tashi suna ta gode Allah baiwa da Allah ya musu. Suka gama suka zauna, malaika Jibril ga manzo Allah ce ya Rasulullahi, ai kai ma sai ka gode wa Allah koyi da annaba. Yace ai ba sai ba a buƙata wani. Yace ai labudda yadda annaba suka gode Allah kai maka ta gode Allah. Manzo Allah ya tashi ya ce na gode wa Allah da danni Allah ya halicci kowa. Ce na gode wa Allah wanda yake ba wanda ya san yaushe nake sai Allah na, sai Ubangiji na, sai ni. Na gode wa Allah da Allah ya al'ummata su ne na farko kuma su ne na ƙarshe, su za a fara gama da su a ranar alkiyama, domin an zo alkiyama da al'umma manzo Allah, Allah zai fara sallama sannan sauran al'ummatai. Sai na gode, manzo Allah ya dinga faɗan irin wa'annan har ya shiga cikin shari'o'insa ma. Na gode Allah da Allah ya halatta min ganima. Na gode Allah da Allah ya sa ƙasa ta zama masallaci a wuri na, domin zaka iya bugun ƙasa ka yi taimama, kuma duk inda kake ka yi sallah, shine masallaci a wurinsa, kuma ta zama abin tsarkakewa, shine in baka da ruwa ka yi taimama. Manzo Allah ya dinga faɗan abubuwa wanda ba wanda yake da wannan annaba, ba wanda ya kusa da wannan ma. Manzo Allah yana gama, Annabi Ibrahim ya ce to kun ji fa da abin da Muhammad ya fi mu ba su da iyaka. To manzo Allah ya sallama da annabawa zai tafi kuma mi'iraji, domin Isra'i daga Makka zuwa Qudus shine Isra'i, mi'iraji kuma daga Qudus zuwa sama sammai shine mi'iraji. To manzo Allah suka tafi da malaika Jibrilu, malaika Jibrilu manzo Allah yana kan buraka, suka tafi da wayannan duk yan rakiya da malaika Mika'ilu da malaika Israfilu. Malaika Jibrilu yana gaba, malaika Mika'ilu yana riƙe da siddi, malaika Israfilu kuma yana bin baya. Suka hau suka tafi suka je sama ta ɗaya, malaika Jibrilu ya nemi a buɗe sama ta ɗaya. Aka ce wane ne? Yace ni ne Jibrilu. Kamar misali ka zo waje ka kwankwasa ƙofa, aka ce kai da waye? Yace ni da Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Suka ce, malamai suka ce abin da yasa na malaika Jibril ya zo ya nemi a buɗe ƙofa aka ce waye, yace Jibril ne, aka ce kai da waye, saboda sun san malaika Jibril in ya zo baya buƙatar sai an buɗe sama zai shiga, daman wajen tafiyarsa ne, kuma shine shugaban mala'iku, saboda shi ma jinsinsa irin jinsin saman ne, ba jiki ne irin namu na mutane, jikinsa nurani ne. Saboda haka tunda aka je ya ce a buɗe ƙofa, to an san yana tare da wanda lallai ana buƙatar a buɗe ƙofan, shi ma kuma dan ya so haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan a nuna mana jikinsa na mutane ne. Eh, shi jikinsa na mutane ne, basharun ne amma la kal bashar. To shi sa malaika Jibril ne ma a buɗe. Da aka buɗe suka shiga sama ta farko, sai ga Annabi Adam. Malaika Jibril ya ce wannan Annabi Adam ne. Manzo Allah yayi sallama ga Annabi Adam, ya gaishe shi, ce wannan babanka ne Annabi Adam. Annabi Adam yau manzo Allah addu'a, ma'ana a je lafiya a dawo lafiya. Aka tafi daga nan aka bar sama ta ɗaya, aka je sama ta biyu. Malaika Jibril nan ma ya nemi a buɗe, aka yi ma wacce tambaya ya ba da amsa, aka shiga a sama ta biyu. Manzo Allah sai ya gamu da Annabi Isa da Annabi Yahaya, ya gamsa nan ce malaika Jibril ce da manzo Allah wannan Isa ne da Yahaya, ƴan uwanka ne annabawa. Manzo Allah ya gaishe su, suka yi ma addu'a, ma'ana a dawo lafiya, a je lafiya, a dawo lafiya. Manzo Allah ya wuce ya tafi sama ta uku, aka buɗe sama ta uku, shi ma ya nemi a buɗe kamar waccan da sama ta ɗaya, duk abin da aka yi a can shi aka yi. Ya nemi a buɗe, nan ma aka shiga, suka tarar da Annabi Yusuf. Annabi Yusuf suka tarar da shi, manzo Allah ya gan shi, malaika Jibril ya ce ga Annabi Yusuf ya Rasulullahi, an ba shi rabin kyau. Da aka halicci kyau sai aka raba biyu, aka ba Annabi Yusuf rabi. Wasu suna kasa fahimta, an ce an ba Annabi Yusuf rabin kyau, sai su zaci wai an ba shi rabin kyau an ba Annabi Muhammad rabin kyau. Wane mutum? A ba haka ba ne. Shi kyau din ne gaba ɗayan kyau yadda yake kyau, wannan shine kyau, sai aka raba shi biyu, aka ba Annabi Yusuf rabi. To shi kyan daga ina sami kyau? Daga Annabi Muhammadu. Yawwa, wa shi kyau bai isa a ce an raba shi biyu, amma a shi kyan kansa ya sami kyau daga Annabi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yasa mata ba su fituntu da shi ba saboda tsananin kwarjini da yake da shi. Ko a sahabbansa ba a samu wanda suke iya haɗa ido da Annabi in baya shi sa ba a ruwaito sifar manzo Allah cikakkiya ba sai daga ƙananan yara marasa shekaru da yawa, wanda su ne za su iya tsura ido su kalli Annabi su faɗa. Irin sai na Ali, sai na Ali damar rabibin manzo Allah ne, a gidan manzo Allah ya taso. Sai Umma ba abadin, ita kuma Umma ba abadin babba ce, amma ta samu manzo Allah ya shagalta yana wani abu, yana tatsan nono, ta ƙuramar ido Ta kalle shi, ta faɗa sifofinsa. Amma sai na Abubakar, sai na Umaru, sai na Usman, wayannan ba sa iya haɗa ido da Annabi su ƙura mai ido. Ba wanda yake iya haɗa ido da Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙura mai gani, sai dai yana fuskantar wani waje ko yana yin wani abu, sai ka kalle shi ka faɗa abin da zaka faɗa. To Annabi Yusuf a sama ta uku. Suka wuce suka je sama ta huɗu. Nan ma malaika Jibril ya nemi a buɗe, aka yi ma wacce tambaya, ya ba da amsa, aka buɗe. A sama ta huɗu sai suka gamu da wato Annabi Idris. Annabi Idris, malaika Jibril ya ce wannan babanka ne Annabi Idrisu, ka gaishe shi. Manzo Allah ya gaida Annabi Idris. Annabi Idris ya ce a dawo lafiya, yau manzo Allah addu'a, ma'ana a je lafiya a dawo lafiya. Suka tafi sama ta biyar, ya nemi a buɗe, nan ma aka yi mata tambaya, ba da amsa, aka buɗe. A sama ta biyar sai suka gamu da Annabi Haruna. Annabi Haruna nan malaika Jibril ya ce da manzo Allah ga dan uwanka Haruna. Suka gaisa da Haruna. Annabi Haruna shi ma suka gaisa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaishe shi, yayi manzo Allah addu'a, ma'ana a je lafiya a dawo lafiya. Suka wuce sai suka je sama ta shida. A sama ta shida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna shiga sai suka gamu da Annabi Musa. Malaika Jibril ya ce ga dan uwanka Annabi Musa. Manzo Allah ya gaida Annabi Musa, suka gaisa, suka yi gaisa da Annabi Musa. Annabi Musa yau manzo Allah addu'a, a je lafiya a da lafiya. Manzo Allah ya gusa ya bar Annabi Musa, sai ya ji Annabi Musa yana gunguni. Sai jiyo ya ce da Jibrilu, na ga Annabi Musa kamar yana faɗa, me ya faru? Sai ya ce ai faɗa yake shi da Allah. Ce kasa Annabi Musa abokin zancen Allah ne. Ce me ya haɗa shi faɗa da Allah? Ya ce yana tambaya Allah ne, wai Ubangiji, ga mu mun zo daga ni na zo na riga Annabi Muhammadu zuwa gaba ɗaya, amma abin da kai wa manzo Allah baiwa da shi ba ma shi ba, ni ba na ta shi ma baiwar da kai wa al'ummarsa, idan aka kasa dubu ba kai wa al'umma ta ko ɗigo ɗaya daga wannan ba. Yace shine yake faɗa da Allah. Yace wannan ne yasa yake faɗa da Allah? To manzo Allah aka taɓa Allah shi ke tarewa Allah. Sai ya juyo wajen Annabi Musa, ya ce me kake cewa Musa? Ya gaya masa, ya ce ai na ga gashi ka zo, ba ma kai ba, na ji ma al'umma kama kana cewa ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila, wato wai ma'ana malaman al'umma kama sun yi kama da mu. To kana nufin sun kai darajar mu ne ya rasu ya Muhammadu, ko me fa? Ya ce a'a, ai ba wanda ya kai darajar annabawa, amma da abin da ba annabta ba kake da shi, ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila. Sai manzo Allah ya ce ko kana so in ɗauko ma malami ɗaya ka tattauna da shi? Ce ina so. Manzo Allah ya ce a bashi malami ɗaya daga al'ummarsa. Aka ɗauko, sai aka bashi yumbun Abu Hamid al-Ghazali. Manzo Allah ya ce a busa mar, aka busa mar. Manzo Allah ya ce da shi da malai Annabi Musa, gashi nan kana so ka tambaye shi. Annabi Musa ya kalli Ghazali ya ce Ghazali, a shari'a ku menene kaza? Imam Ghazali sai ce kaza ne, amma ya zama kaza sai ya zama kaza, ko in ya zama kaza sai ya ce a'a, kai kuskure. Ya na tambaye ka tambaya ɗaya zaka ban amsa uku? Ai na ce meye kaza kawai, in ka ce kaza kai shiru, sai kuma na ƙara tambaye ka. Sai ce kai da Allah ya ce ma tilka bi yaminika ya Musa, da kace hiya asa ka shiru ma, sai ka ce atawakkau alaiha wa ushbiha ala ganami wa li fiha ma'aribun ukhra. Sai manzo Allah ya dafa shi, ce illa da bi ga annabin Allah ya su da kai. Annabi Musa ya ce a ni zaka yi faɗa ya Rasulullahi, na neman ce zan kure shi, ka faɗi magana hannu da tantama, duk da dai ba tantama nake da shi ba, yanzu aka ce gaba sai ya kure ni, na tuba a mai da shi. Aka mai da shi. Imamu Abu Hamid al-Ghazali sai da ta kai yana wa'azi lokacin da ya zo yana buɗe kafaɗarsa a ga hasken tafin Annabi da ya taɓa shi. Yace ni ne wanda aka ɗago ni, Annabi Musa ya tambaye ni na bashi amsa. Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tafi. In abubuwan yan uwa ina yana dan taƙaice wasu abubuwa saboda duba da lokaci. Suka gama da Annabi Musa a sama ta shida, aka yi sallama, Annabi Musa ya yi manzo Allah sallama, a dawo lafiya. Suka wuce suka je sama ta bakwai. Suna zuwa sama ta bakwai suka gaba da Annabi Ibrahim. Manzo Allah ya ce annabi malaika Jibril ya ce da manzo Allah ga babanka Annabi Ibrahim. Manzo Allah ya gaida Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya yi wa manzo Allah addu'a, ma'ana a je lafiya a dawo lafiya. Ya tada Annabi Ibrahim yana sanar da yara ƙanana Alƙur'ani. Ya tambayi Jibril wayannan yaran ba? Ya ce duk yaron da ya mutu daga cikin ƴaƴan musulmai na al'ummarka wanda yake musulmi ne yana kankani ya mutu, to nan Allah yake kashi makaranta Annabi Ibrahim ya koya masa Alƙur'ani. Aka gama da sama ta bakwai, ya ce manzo Allah ya ce muka bar sama ta bakwai muka tafi, muka tafi da malaika Jibrilu, muka bar sama ta bakwai muka wuce muka tafi, wanda yake tafiyar da muka yi ta kai muka je kursiyu, muka bar kursiyu muka wuce kursiyu. Daga kursiyu inda muka je ice kamar daga nan ƙasa ne ka je sama ta bakwai. Haka daga kursiyu muka je Baitul Ma'mur, wani waje da ake ce masa Baitul Ma'mur, masallaci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sifanta masallacin, ya ce wato kullu yaumin, duk rana mala'iku 70,000 ne suke shigowa su zo su yi sallah su fita. In suka fita har abada ba za su dawo ba, gobe sababbi ne za su. Kullum haka ake yi daga nan ila yawmil qiyamati.
Mala'iku 70,000 za su shiga su yi sallah a Baitul Ma'mur, su tafi kuma ba za su dawo ba. Kuma shi Baitul Ma'mur da za a sauko da shi, game da manzo Allah ke faɗa, a sama a sauko da shi zai faɗo a daidai inda Ka'aba take. Su wato mala'iku Baitul Ma'mur, kamar yadda Ka'aba take a nan wajen mu shine alƙiblar mu a wajen sallah, to su kuma mala'iku Baitul Ma'mur shine alƙiblar su. Yace muka je Baitul Ma'mur, muka shiga, na yi sallah, muka yi sallah, na yau mala'iku sallah raka'a biyu da Jibrilu. Muka fito daga nan muka tafi, muka bar Baitul Ma'mur har muka tafi, muka je Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha ita wata irin bishiya ce wacce tana da ganyayyaki adadin duk halitta, adadin halittar ɗan adam da aljan da mala'iku da tsuntsaye da ƙwari da dabbobin ruwa da komai, duk adadin halitta an ka haɗa, to wannan bishiyar adadin ganyenta kenan. Yace kuma ganye ɗaya da za a ciro shi duk zai wa halitta inuwa. Tana da 'ya'ya kuma manya-manya wanda girman su Allah ne kaɗai sani. Yace muna cikin wannan sai Allah ya taso fari daga aljanna. Farin nan na dinare ne, na gwal ne, suka taso suka lulluɓe bishiyan nan, suka yi mata wani ado wanda wani mai kallon ji manzo Allah da kansa yake faɗa ba zai iya siffanta wannan adon ba. To muna nan wajen Sidratul Muntaha, manzo Allah yana kallon ikon Allah. A can baya, afuwan, na bar wani abu da can da Allah yake cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu lunuriyahu min ayatina. Malamai sun tattauna akan wannan, me yasa manzo Allah aka ce lunuriyahu min ayatina, za mu nuna masa wani abu daga ayoyinmu? Amma mala'ika, amma Annabi Ibrahim kuma Allah ya ce wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi, muna nura Ibrahim malakutu samawati wal ardi. Amma me yasa na manzo Allah aka ce min ayatina, kamar wani abu daga ayoyin, ashe ba ayoyin gaba ɗaya ba? To sai malamai suka ba da amsa, suka ce a shi Annabi Ibrahim malakutu samawati wal ardi kawai ya gani, iyanan malakutu samawati wal ardi. Amma manzo Allah da Allah ya ce nunuriyahu min ayatina, min ayati zati, zati ba shi da iyaka kuwa. To shi sa dole a sa min ta ba'adi, saboda zatin Allah ba shi da iyaka. Abinda manzo Allah ya gani ba wane Annabi Ibrahim, ba wani mahaluki da zai iya gani. Kuma dama Annabi Ibrahim shine ma wanda in an to za a irga annaba shine na farko, to shi ma ba zai iya gani ba bare wani. To shi sa wannan abubuwan da manzo Allah ya gani suna daga cikin ayoyi a Sidratul Muntaha. Manzo Allah ya faɗa ba wani mahaluki da zai iya sifanta ta. To daga Sidratul Muntaha manzo Allah, to daga nan sai aka kawo rafrafi. Rafrafi wata irin shimfiɗa ce. Wasu suka ce a mala'ika ne Allah ya halicce shi a wajen dan ya ɗauki manzo Allah. Wasu suka ce a shimfiɗa ce. Wasu suka ce kuma daga nan daman da mala'ika Jibrilu da Mika'il, daman Mika'ilu, Israfilu an baro su a baya. Mala'ika Jibrilu daga nan manzo Allah ya hau rafrafu. Wasu wani kaulin malamai suka ce manzo Allah shi kadai ya hau rafrafu, ita ma buraka daga nan ta dawo. Wani kaulin suka ce a da shi da buraka ya hau rafrafin dai. Ala kulli halin kowanne ne dai, daga nan mala'ika Jibrilu ya tsaya ya ce to ya Rasulullahi, a dawo lafiya. Sai an dawo kuma ina da sai manzo Allah ya ce a nan yanzu ba daɗai zai ba daɗayinsa min huna ya turkul khalilu khalilahu. A nan yanzu ba daɗai malaika Jibril ina jin daɗin tafiya da kai, a nan za mu baka. Sai ya ce a ya Rasulullahi, ai nan wurin wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Yace ai nan wurin da kake gani, idan na taka kafata ɗaya daidai inda kake tsayen nan na zo, to Allah zai ƙone ni kamar yadda za a sa silin gashi ɗaya a wuta. Yace ya ce ƙwarai kuwa. Yace ai nan ba mahalukin, ba mala'ikan da ya taɓa zuwa nan inda nake ba. Yace ai ba wanda ya isa izo nan ya wuce ibar nan. Nan Sidratul Muntaha kenan, ma'ana itaciyar makura. Duk abin da ya taho daga ƙasa makurarsa Sidratul Muntaha, duk abin da ya taho daga saman makurarsa Sidratul Muntaha, sai dai ya koma. Ice kai kadai ka isa ka zo ka keta ka wuce ka dawo, ka keto ka dawo, ba mahalukin da isa alaihi wannan, sallallahu alaihi wasallam. To manzala zai tafi sai ce da Jibrilu, to Jibrilu, kana da buƙata idan Ubangiji na yi magana da ni? Yace ina da buƙata ya Rasulullah. Yace me bukatarka? Yace ka roki Allah idan kai magana da shi in shimfiɗa fiffike na a sidaɗi al'umma ka ta wuce, saboda na san bala'in sidaɗi. Ce iye, shine buƙatar ka, shine buƙata ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi, rafrafi ya ɗauke shi, ya bar malaika Jibrilu, ya wuce Sidratul Muntaha, ya wuce duk inda za a wuce, domin daga can kursiyu ma kafin a zo Sidratul Muntaha an wuce al'arshi. Manzo Allah duk ya wuce inda zai wuce. Manzo Allah yana faɗa ya ce hatta zafartu bi mustawan, har na zo wani waje da ake ce masa mustawa, madaidaita, ma'ana wajen nan madaidaita ne. Malamai suna ƙoƙarin su fassara wani wajen, suke cewa wajen nan ba dare ba ne ba rana ba ne, kuma daren ne ranan ne, ba gabas ba ne ba yamma ba ne, ba kudu ba ne ba arewa ba ne, ba tsakiya ba ne, kuma gabas ne yamma ne kudu ne arewa ne tsakiya ne, ko ina ne wannan wurin. Shi sa manzo Allah yake cewa a wannan wurin da za ka yi Allah zai tafi da mutum ƙasa ta bakwai yana neman manzo Allah zai tada shi.
Da mutum zai yi gabas, Allah ya kure da shi na nan, manzo Allah zai tar da shi. Da zai yi kudu, zai tar da shi. Da zai yi nan ma zai tar da shi. Amma shi kuma can yana mustawa, wanda har manzo Allah yana cewa asma'u tasrihul aqlami, ina jin motsin alƙaluman kudura Allah suna rubuta abin da ake yi da abin da za a yi ila yawmil qiyamati. Wajen ba wanda isa ya je wannan wajen sai manzo Allah. Kuma wajen, kamar da malaman zahiri suke cewa akwai da babu ba za su taɓa haɗuwa ba, a ce ga wannan abin akwai shi kuma babu. To malaman hakika su kuma suna faɗan cewar akwai da babu kullum madaman suna tare, da abin da ka gan shi akwai ne, amma a ainihin hakika babu shi. To manzo Allah yana wajen akwai da babu a wannan wajen, saboda wajen dare ne, rana ne, ba dare ba ne kuma ba rana ba ne. Wannan wajen waje ne da ya wuce hankalin mai hankali, sai abin da Allah ya haskaka kowa zai. To manzo Allah har ya wuce nan kuma, ya wuce mustawa, har ya wuce ya je inda wajen ma ba wanda ya san sunan wurin ma. To a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je wannan wajen, yana wannan wajen sai wato unsi ya samu manzo Allah. Dasha da unsi, suna cewa dasha in a wani ne ba manzo Allah ba sai ka ce mutum sai ya gigita, ya gigice, a wurga mutum wani waje bai sai inda yake ba. To wannan a haƙƙin manzo Allah ba za a ce da shi gigita ba. Manzo Allah sai ya buƙaci shi kaɗai ne, idan wani abokin zama ya kamata a ce akwai wani tare da shi. To a nan wajen sai ya ji sautin murya, sai ya ji murya sai na Abubakar, sai ya ji an ce dakata, Ubangijinka na sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ne mamakin abu guda biyu. Da farko ya ce ne mamaki na ji murya Abubakar, ya ce Abubakar ya riga ni zuwa wajen nan ne, har kafin na zo ma ya zo ina min magana. Yace kuma a ce Ubangiji yana sallah, wace irin sallah Ubangiji yake yi? To yana wannan halin, to kuma sai ji ana udunu ya Ahmadu, udunu ya Muhammadu, udunu ya khairul bariyati, matsoya Ahmadu, matsoya Muhammadu, matsoya fiyayyen halitta baki ɗaya. To a nan ne malamai suke cewa to wannan da Allah bai ke cewa da udunu ya Ahmadu, udunu ya Muhammadu, udunu ya khairul bariya, sai tafiya kuma ba da jiki ba, ba da rafrafi ba, sai kuma tafiya da himma da haƙiƙa Muhammadiyya. To a nan ne wannan wajen ya wuce ibara duk wani abu, sai lalibe malamai wanda suka san ainihin hakika ma abin da zai yiwu a faɗa ne a wajen a faɗa, abin da ba zai yiwu ma ba za a iya faɗa ba. Domin suna cewa shine Allah yake so yayi misali ya fassara wajen a Qur'ani da yake cewa summa dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Summa dana, manzala sai ya kusanta ga Allah, fatadalla. To za a fassara a zahiri sai a ce fatadalla sai ya ƙara kusata, amma ainihin tadalli ba ƙara kusata ba ne, ma'ana sai ya zuro ya zama shi yana sama kuma yana ƙasa. Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara da a gare shi, yake cewa in za ka yi kusanta ka ce kusancin Allah da manzala yake a lokacin, yake ba hankali da zai iya kama wannan. Yace abin da ɗan hankali zai iya kamawa a nan na rayuwar duniya, ya ce sai dai ka ce kamar ka ɗauki dunkulallen sukari ka sa a ruwa, in ka girgiza za ka ga sukari. Suka ce to a wajen ba Muhammadu illa al-haqqu bil haqqi lil haqqi an al haqqi. Kuma wannan kawai matsayi ne na manzala wanda ba wanda zai iya faɗa, ba wanda zai iya gano me aka yi. Su ma duk malaman hakika sai lalibe kawai a nan wajen, wanda ba wanda ya sai san wannan sai manzo Allah. Shine a nan Allah yake cewa fa auha ila abdihi ma auha. Allah ya kimsa wa annabinsa abin da ya so ya kimsa masa. Duk wani annabi abin da Allah ya yi da shi Allah ya faɗa a Qur'ani, amma abin da Allah ya yi da manzo Allah wannan ba wani hankali da zai iya karɓa. Sa manzo Allah yake cewa Allah ya aiko ni da burgami na ilimi guda uku, kamar da ɗazu na faɗa. Ɗaya in gaya kowa da kowa, ɗaya wanda hankali zai iya ɗauka in gaya mar, ɗaya kuma ba wanda zai iya ɗauka ma sai ni. To a nan ne fa manzo Allah ya wannan kusancin. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga wannan dunuwin nasa, ya dawo kuma ya zo mustawa ɗinsa, ya zo kuma har ya zo Sidratul Muntaha wajen yau. Wato a nan wajen ne manzo Allah har zai dawo, Ubangiji kansa ya ce ka manta aiken Jibrilu? Ya ce yawa ya Ubangiji, haka yake, Jibrilu ya ban sako. Kafin Jibrilu ce ya Ubangiji, na yi mamakin abu biyu. Na yi mamakin na ji murya sai na Abubakar a nan wajen, kuma na ji an ce kana sallah. Allah subhanahu wataala ce da manzo Allah ba Abubakar ba ne a nan. Yace yayin da muka yi duniya da lahira da zaman duniya da zaman lahira, zaman aljanna da bashi da iyaka, ba mai ɗebe ma kewa sai Abubakar. Na za mu san matsayin sai na Abubakar a wannan wajen, ba mahalukin da aka ambata sai shi. Yace shi sa da wannan dan jiran da za ka yi gare mu ya Rasulullahi, sai muka halicci mala'ika a take mai murya Abubakar, dan in ka ji murya dan abokinka ka samu nutsuwa. Sai ce to sallah da aka ce kana, ya ce a wannan ba sallah ce irin ta bani Adam ba, rahama ce kawai nake wajabtawa a al'ummarka. Sai ce to mala'ika Jibrilu ya roƙe ni, ya Ubangiji ka yi masa izini ya shimfiɗa fukafukinsa al'umma ta duk ta tsallake, a shimfiɗa fukafukinsa akan siraɗi, al'umma ta duk ta tsallake. Allah subhanahu wataala ce da manzo Allah wanda ya zamani da kai na yadda.
Amma banda wanda bai zamani da kai ba. Ma'ana, sahabban manzo Allah ya yadda Allah ya musu haka. Shi sa duk sahabban manzo Allah zai ƙetare sirati bai san ma ya ƙetare ba, da kuma wa'ansu bayi da Allah ya yi musu wannan. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lamunce wa wasu manyan waliyai wanda suka kusanta da shi cewar abin nan da Allah ya ba sahabbansa, annabi shi na yadda kai ma da almajiranka ku yaka ba su kaman Maulana Shehu Tijani. Maulana Shehu Ahmad Tijani ya roƙi manzo Allah, manzo Allah ya lamunce war da kai da duk wanda yake ɗariƙaka. Manzo Allah ya ce na lamunce muku za ku tsallake sirati ba ku san ku tsallake ba. Wannan baiwa ce ta Allah kawai. Innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Kowane wali kuma Allah yana mai baiwa da Allah ya masa, ya faɗi kuma baiwa da Allah ya masa. Manzo Allah ya dawo daga junuyinsa, ya dawo daga wannan mustawa, har ya zo Sidratul Muntaha, ya zo wajen malaika Jibrilu. Malaika Jibrilu yana jiran manzo Allah, duk ya gaya mar ya aka suka to, suka dawo, suka zo sama ta bakwai, malaika a wajen Annabi Ibrahim, suka zo sama ta shida za su tafi.